Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya sa abin da muke koya na ilimi ya zama hujja ne gare mu duniya da lahira, ba hujja ne a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya kuma ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'in da muke yi dare da rana, ya haɗa mu da dukkan alheri na duniya da lahira, ya kare mu daga sharrin duniya da kuma fitinan lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah muna 11 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1446. Muna ma daren 12 kenan. Muna da ƙasa da kwana 9 zuwa ga watan Ramadan. Muna da ƙasa da kwana 19, ƙasa da kwana 19 zuwa ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu zuwa ga watan Ramadana a cikin imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ij'alna min utaqa'i hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma taqabbal du'a'ana. Allahumma ij'al Ramadana hujjatan lana la hujjatan alaina. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Har ga Allah idan na tuna Ramadan na zuwa kusa sai na riƙa jin wani farin ciki da annashuwa da jin daɗi da sakewa a cikin zuciyata. Har ga Allah haka nake ji, ban dai san dalili ba, amma har ga Allah ina matuƙar jin daɗi in na ga kwanakin suna matsowa kusa. Bisa ga dukkan alama dai insha Allahu ta'ala in Allah ya rayar da mu kwana 18 masu zuwa ko abin da ya kama da haka, za mu samu kanmu a watan Ramadan. Kaga mun sake samun ganima kenan insha Allah.
Allah shi sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 43 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna. Gabanin fara karatu akwai ta'aziyoyi da nake son gabatarwa. Na farko, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na addinin musulunci a ƙasar nan, a Sheikh Ishaq Yunus Almadani daga jihar Kaduna, Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa ranar Alhamis da ta gabata. Yau kaman kwana 3 kenan da suka gabata. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Dukkan ayyukansa na ƙwarai Allah ya sa su bi shi. Wuraren da ya kasa a matsayinsa na ɗan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Zuriya da ya bari a baya, muna roƙon Allah ta'ala ya mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada na haƙurin rasa ɗan uwa a cikin addini. Na biyu, akwai wata baiwar Allah da ‘yarta take neman addu'a gare ta, ta rasu a University of Maiduguri Teaching Hospital kamar sati 3 da ya gabata dalilin jinya. Shi ma Sheikh Ishaq Yunus dalilin jinya ce mai tsawo. Ita ma muna roƙon Allah, mahaifiyarta Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata. Jinya da ta yi Allah ya sa zama kafara ne na zunubai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa can yafi nan a gare ta. Yanzu bayan mun idar da muna shigowa masallaci, Mus'ab nawa yake ban labari ce akwai malamin da ya karantar da shi a Gombe gabanin dawowa Abuja. Da yammacin ne ya samu labari cewa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Na ce me sunan, yana tunani haka a cewa suna ce masa headmaster ne. Sai na ce ban gane sunan ba. To yanzu muna idar da sallah ce sunansa Malam Ibrahim Tinau, yana acting principal na Nana Aisha School da ke nan Buba Shango a cikin jihar Gombe, cewa a yammacin nan Allah ya ɗauki rayuwarsa bayan ya yi jinya shi ma. To muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Dukkaninsu guda uku muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu da aminansu da 'ya'yansu da dukkan dangi da abokanan arziki, cewa Allah ya ba da ladan haƙuri. Kuma muna karanta ta'aziyya yadda sunna ta ce, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, a'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ya gafarta musu duka, mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasu. Shata ya ce wai wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Duk wanda ya tafi bai yi sauri ba, wanda yake nan bai daɗe ba, lokaci ne. Idan lokaci ya yi, ko da jinya ko ba jinya za a tafi, sai mu kiyaye. Sannan fa babu mutuwa na daga cikin abubuwa na gaibi, babu wani wanda ya san yaushe zai rasu. Wani yana gadon asibiti shekara guda bai rasu ba, wani lafiyar sakalau, a hanyar kai masa abinci asibitin sai ya rasu, shi lafiyayye da ke taimakon sai ya rasu. So harka ta mutuwa lokaci ne, idan lokacin ya yi babu dabara. Dukkaninsu rasuwa suka yi dalilin jinya, kamar da na samu labari. Rasuwa dalilin jinya yana daga cikin husnul khatima, wato kyakkyawan ƙarshe, wanda ana yau mutum kyakkyawan zaton inda ya mutu da imani to ya je a sa'a. Zuwa a sa'a a rasu a tafi barzaku lahira a sa'a, ba abin da ya kai shi. A ce ka bar duniya ka je can a sa'a, ba abin da ya kai shi. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam iya cewa almu'min ya mutu bi arakil jabin, wato mumini yana rasuwa da jibin goshi. Jibin goshi shine irin wahala da ake sha gabanin a rasu, mutum ya yi jinya ko ya rame ko ya shiga wani hali. Wannan hadisi iya cikin Musnad na Imamu Ahmad, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 980. Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi ya ce hadisi ne da yake mai kyawu. Dukkan mumini idan ya zo rasuwa yakan rasu da jibin goshi, ko kuma in ce wasu daga cikin muminai. Rasuwa ranar Juma'a alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa daren Juma'a alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa a cikin ruwa alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa dalilin wuta ta ƙona mutum alaman kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa dalilin ciwon ciki alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Rasuwa wajen kare dukiya alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Wajen kare iyalai alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Wajen kare addini alamar kyakkyawan ƙarshe ne. Dukkan waɗannan al'amura suna daga cikin husnul khatima. Rasuwa uwa uba da kalimatu shahada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wannan kalma ita ce mabuɗin aljanna. Duk wanda ya zama ita ce kalmarsa ta ƙarshe da ya bar duniya, shi ma insha Allahu ta'ala ya je a sa'a. Ɗan duniya ɗan tasha bai cika faɗan ta ya rasu ba, ko ya faɗa sai ya warware ta gabanin ya tafi. In na ce ɗan tasha, ina nufin ɗan tasha a aiki, ba mai aiki a tasha ba. Don a cikin tasha akwai mutanen ƙwarai da yawa. Da fatan an gane. To Allah ta'ala ya mana ƙarshe mai kyau. Za mu tashi darasi na 43. Ustazu, hadisi na nawa za mu tashi? Za mu tashi a hadisi na 200 da wani babi zai zama kenan? Babi na 200 da 130. Fadlu tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir. Na'am. Hadisi babi hadisi na nawa kace? 260 ko? To bismillah.
وقال صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله بن قيس، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: قل: لا حول ولا قوة إلا بالله. وقال صلى الله عليه وسلم:
وقال صلى الله عليه وسلم:
يا عبد الله بن قيس،
يا عبد الله بن قيس،
ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟
ألا أدلك على خنز من كنوز الجنة؟
فقلت: بلى يا رسول الله.
فقلت: بلى يا رسول الله. قال: قل
قل: لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا حول ولا قوة إلا بالله. وقال عليه الصلاة والسلام: يا عبد الله بن قيس، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: قل: لا حول ولا قوة إلا بالله. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce wa Abdullahi ibn Qais. Waye Abdullahi ibn Qais? Abdullahi ibn Qais, na'am, shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Shine Abdullahi ibn Qais. Ya zama ya fi shahara da alkunyarsa fiye da sunansa. Alkunyarsa kace Abu Musa al-Ash'ari kowa ya sani, amma asalin sunansa shine Abdullahi ibn Qais. Kaman Abu Huraira radiyallahu anhu, an fi sanin alkunya Abu Huraira fiye da sunan Abdurrahman bin Sakhar. Kaman Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, an fi Sayyidina Abubakar, an fi sanin Abubakar radiyallahu anhu fiye da me? Abdullahi bin Uthman shine asalin sunansa. Ko kuma in ka ɗauki misali kaman Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, mai asalin sunansa shine Sa'ad bin Malik bin Sinan. So da damansu akwai wanda alkunyarsu shine cewa baban wane, baban wane, an fi sani akan asalin sunan, har sunan ma ya bata gabaki ɗaya. Mafhum? Tayyib. Yanzu daga cikin malamai irin Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, da yawa ba su ma san sunansa ba. Wannan kaga ba ma zamanin sahabbai ba, a zamanin nan babban malamin hadisi ne da ke zaune a ƙasar Qatar. Da yawa sun san Abu Ishaq al-Huwaini, amma an kace me asalin sunan, to ka hada hatta ɗaliban ilimi da yawa ka hada su da aiki. Sofiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Abdullahi ibn Qais shine Abu Musa al-Ash'ari. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 4205. Yace ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, shin ba zan nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Kalmar ala a wurin malaman luga na nahau ana kiranta kalimatu tanbih, wato kaman kalma ce ta nabbahar da kai, jan hankalinka ka ba wannan sako matuƙar muhimmanci.
Shin ba zan nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Jama'a, da Allah akwai taskar da ta kai taskar aljanna? Ba fa ana maganar rijiyar mai ba ne, ba fa ana magana akan zinare ne ko azurfa ba, a'a, wannan taska ce daga cikin taskokin aljanna. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taska daga cikin taskokin aljanna, baka buƙatar yi nuna maka. Jama'a, mu ji ƙarfin maganan nan. Wannan taska ta cikin aljanna. Faƙultu, sai Abdullahi ibn Qais ya ce, bala ya Rasulallah, ina so ya manzon Allah, ina so na san taskar aljanna. Sai ce ƙala ka ce, ƙala sai ce ƙul ka ce, la haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah. In ka riƙe wannan kalmomi a duk lokacin da kake neman taimakon Allah, ko kuma kake gode wa ni'imar Allah, ko kuma kake itirafi a wurin Allah cewa kai gajiyayye ne, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Na farko ka nemi taimakon Allah, kuma tabbas Allah zai taimake ka. Na biyu kuma an maka wani ajiya na musamman a lahira, shine an maka saving wani aiki mai girma a akawun ɗinka na lahira wanda ke ƙara kusantar da kai zuwa ga aljanna. Jama'a, tsakani da Allah, da akawun ɗin duniya ya cika da na lahira ya cikan, an ce ɗaya ne zai cika ba duka biyu ba, wanne kake so? Wallahi ga mai imani na lahira ɗin yafi na duniya. Ita kan duniya ai ƙararriya ce, ana ka jin daɗinta. Mutane nawa ne Allah ya ba su duniyar kuma suka ji daɗin duniyar? Ko Allah ya ba su kuɗin, ko ya ba da mulki ko wani abu, nawa ne ma suka ji daɗinsa? So ala ayi halin, babban abu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana riba shine in za mu yi nasara lahira da duniya, mu yi nasara a duka biyu yana da kyau. Amma in ɗaya ne, to mu fifita lahira akan duniya. Idan biyu za su haɗu, to a dage a haɗa, a yi nasara a lahira, a zo duniya ma a yi nasara. To wannan shi ake so. Amma in dai ɗaya ne aka yi clash tsakanin duniya da lahira, aka yi karon batta, to ɗauki lahira ka kakura da duniyar. Wannan hadisi yana Bukhari, hadisi na 4205, cewa taska daga cikin taskokin aljanna shine la haula wala quwwata illa billah. Mu yawaita maimaita wannan, la haula wala quwwata illa billah, babu dabara, babu ƙarfi, sai komawa zuwa ga Allah. Wato kalma ce da ke nuna cewa kai ka amince kai ƙasashe ne, gajiyayye ne gaba ga Allah. Kuma in ka duba la haula, kalmar la ɗin a wurin malaman nahawu ana ce mata la annafiya lil jinsi ne, tana korewa ne, kuma in ta kore sai ta yi taukidi, a cikinta akwai anna ɓoyayya. Shi yasa aka ce la haula, sai haulan ya ɗauki nasaba saboda tana zuwa da anna mudmara. Wala quwwata, nan ma akwai anna mudmara ɓoyayya, sai aka ce wala quwwata. Ita la ce mai korewa, kuma sai ta sanya wa muftada ɗin nan mai nasaba a kai. Don haka babu dabara, babu ƙarfi, sai komawa zuwa ga Allah. So a duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Jari ka samu, ka ce la haula wala quwwata illa billah, alhamdulillah. Aiki kake neman Allah ya baka, a samu alhamdulillah da la haula wala quwwata illa billah a bakinka. Gonarka ne ta yi kyau, alhamdulillah, kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah. Yayi gona ta yi kyau, kar ka ce dabara ta ne, a'a, taimakon Allah ne. Wani abu kake nema kai ka samu, wani bai samu ba, kar ka ce to ai na fi ka dabara, ai kai daman daƙiƙi ne, amma ni ba ga dabara ta ta bani ba. Wallahi dabara ka bata baka, sai Allah ya taimake ka. Babu wani mutum duk iyawansa kadai babu taimakon Allah ya yi nasara. Ko menene ko ka iya, sai Allah ya taimake ka. Shin muna da la haula wala quwwata illa billah a Qur'ani?
In tarani aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi. Wannan zai zama aya ta 39 kenan a Suratul Kahfi. In ka ɗauki kissar, ai mutane ne suka shiga cikin gonar su. Kissar na da tsawo, ba a kansa muke ba, kawai zan ka ba da misali. Mutane ne biyu, Allah ɗaya ya bashi gonaki guda biyu, ya shiga gonarsa ta burge shi, sai ya fara alfahari da cewa wannan gona ai har abada ba za ta lalace ba, ai mu mun riga mun tsere, mun yi nasara, mun sha kwana, ku ne talakawa, ba wanda ya san da ku. Sai yana ta alfahari, maimakon ya gode wa Allah. Daga ƙarshe sai Allah ya tafiyar da gona ta lalace. Shine sai ɗan uwansa ke gaya masa cewa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Ina ma da ka shiga gonan nan kana gani sai ka ce ma sha Allah, haka Allah ya so, la haula walaula la quwwata illa billah, ko ma sha Allah la quwwata illa billah. Sai ka faɗi wannan, anan babu mai a ciki, la haula ne babu, sai aka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. In tarani aqalla minka malan, to kaga sai zo anan da ma sha Allah la quwwata, muhallu shahid anan la quwwata. Ma sha Allah sai ya cire me ya wakilci me la haula. La haula shine ba dabara, ba dabara bai da cewa shine ma sha Allah, shine ka kora dabara ka tabbatar da me da mashi'a ta Allah subhanahu wata'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka a duk inda Allah ya mana wata ni'ima mu ce ma sha Allah la quwwata illa billah, ko la haula wala quwwata illa billah, kusan duka ma'anan su ɗaya ne. Mafhum? Tayyib. Don haka mu riƙe wannan, iya da muhimmanci. Wa zai iya bani misalin wuraren da ake kiran la haula a sunna? La haula wala quwwata illa billah, kaman shiga gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Lokacin fita mun karanta a cikin nan, lokacin fita a gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Mun samu ɗaya. Na biyu, lokacin kiran sallah, hayya ala salah, sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan kawai misalai ne. Kaga a sunna akwai wurare da dama da la haula wala quwwata ta zo ta. Mafhum? Tayyib. Kuma har ga Allah na daga cikin kalmomin da iyayenmu da magabatanmu suka daɗe suna faɗansu. Duk wanda ya tashi fa gaban dattawa ya saba da su kalmomi kamar irin wannan. In aka yi miƙa sai a ce la ilaha illallah. Na biyu an gwada sai ce subhanallah. In wani abu ya faru tashin kasa ce inna lillahi, inna lillahi, ko kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ai an saba jin waɗannan tun ma ba a karanta su ba. In dai mutum ya tashi gaban dattawa, kalmomi ne da ya haddace su a bakin iyaye gabanin ya karanta su a littafi. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan la haula wala quwwata illa billah taska ce daga cikin taskokin aljanna. Kuma an ce taska ba fa dan ƙaramin akawun ba, irin dan kareren akawun ɗin nan ne, dan kareren akawun da a lahira yake jan biliyoyi na aljanna, biliyoyi ba miliyoyi ba, amma kuma ba fa na naira ba, na aljanna. Ai na aljanna ya fi dinar ɗin Kuwait ma, shine mafi ƙarfin kuɗi a duniya. To ya fi ƙarfinsa, wanda ya fi ƙarfin dala, har ma ya ninka dala biyu da ‘yan kashi. Mafhum? Tayyib. Don haka ko da akawun ɗin duniya bai cika ba, don Allah mu cika akawun ɗin lahira. Shine la haula wala quwwata illa billah. Akan dukkan wani abin da Allah ya taimake ka, ka faɗi wannan sai ya ƙara taimakonka. Allah shi sa mu wanye lafiya. Sai ainihin hadisi na 261 ko kuma addu'a ta 261 ko laƙani na 261. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله أربع: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا يضرك بأيهن بدأت. وقال صلى الله عليه وسلم:
Sallallahu alaihi wasallam.
أحب الكلام إلى الله أربع:
Hubbul kalami ila Allah arba.
سبحان الله
Subhanallah
والحمد لله
walhamdulillah
ولا إله إلا الله
wala
الله أكبر.
Wallahu akbar.
لا يضرك بأيهن بدأت.
La yuhibbuhunna ayyihinna badat. Wa qala alaihi salatu wassalam, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, ahabbul kalam ila Allah arba, mafi soyuwan maganganu ko kalamai a wurin Allah, mafi soyuwan addu'o'i a wurin Allah, mafi soyuwan zikirori a wurin Allah guda huɗu ne. Sahabin da ya ruwaito hadithin nan sunansa Samura bin Jundab. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 2137. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce mafi soyuwa na alkalam, magana a wurin Allah guda huɗu ne. Irin waɗannan kalmomi ɗin fa ana so mu yi ta maimaita su ne, kamar da muka faɗi na baya har zuwa na yanzu. Irin la haula la quwwata illa billah, za ka yi ta faɗa a bakin a matsayin azkar, a matsayin zikiri. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Za ka yi ta maimaita su, bakinka na faɗa, zuciyarka na ƙulla imaninka da abin da ke ƙunshi a ciki, sannan kuma kana tafakkuri wajen ƙaddara wa Allah subhanahu wata'ala da kuma tabbatar da matsayinsa subhanahu wata'ala. Don haka ahabbul kalam ilallahi arba, mafi soyuwan magana a wurin Allah guda huɗu ne. Na farko subhanallah, na biyu walhamdulillah, na uku wala ilaha illallah, na huɗu wallahu akbar. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata. Waɗannan kalmomi da ke soyuwa a wurin Allah guda huɗu, na farko subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, shine tsarkake Allah daga dukkan wani najasa ko dauɗa ko jingina masa wani abin da bai jingina wa kansa ba na haihuwa ko wani abin da ya kama da haka. Subhanahu wata'ala, dole mu tabbatar da tsarki na Allah. Kalmar subhanallah da abin da aka yi ishtikaki daga cikinta ta zo a Ƙur'ani sau 41. Walhamdulillah kuma ma'anarsa shine yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Walhamdu ba wai yabo ne kadai ba, yabo ne da godiya. Mu riƙa kiyayewa. Yawanci a fasara sai mu ce alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah. A'a, akwai me? Akwai asana, akwai yabo tukunna aka masa godiya din. Ana samun yabo ne da godiya cikin alhamdu. Amma in ka ce godiya kadai, to ka tabbatar da rabinta ka kora rabi, ko kuma mafi kankanta ka yi shiru akan rabinta. Haka abin da ya dace walhamdulillah sai mu ce me? Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, ko kuma dukkan yabo da dukkan godiya sun tabbata ga Allah. Dukka, saboda me? Saboda akwai al ɗin nan, al ɗin nan lil istighraq ne. Dukkan yabo da godiya mallakar Allah ne. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan kuma alhamdulillah ta zo sau 23 a Qur'ani. Wala ilaha illallah, wala ilaha, babu abun bautawa da gaskiya illallah sai Allah. La ilaha wannan ita ma la annafiya lil jinsi ne, shi yasa aka samu la ilaha, saboda akwai wannan adin tana aiki irin aikin anna ne, bayan ta kore abu kuma ba ta yin hukunci sai dai ta shiga cikin nakira. Amma inda ma'arifa ne kaman al, to ba ta wannan, a sai nakira ne zai biyo bayan ta, kamar la khaira fi kathirin min babil misal. Mafhum? Don haka wala la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Allah shi kadai ne abun bautawa da gaskiya. Wannan kalma ta la ilaha ta zo da dama a ƙur'ani, amma da siga kala-kala. La ilaha illa anta, la ilaha illa ana, la ilaha illa huwa, la ilaha illallah. In ka tara su gaba ɗayansu su 37 ne a ƙur'ani. Amma la ilaha illallahu wannan kuma ƙwaya biyu ne a ƙur'ani. Mai illallahu biyu ne kadai. Wa zai bani su? Babu Ali Imrana, babu An'am. La ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum Wa mathwakum. Aya ta 19 a cikin Suratu Muhammad. Sai ta biyu, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastaghfirun, yastakbirun, yastakbirun. Zai zama cikin Safat kenan ko? Aya ta 35. Kaga la ilaha illallah, wannan su biyu ne kadai yan tagwaye a Qur'ani, bayan su babu wanda ta kare da wannan, sai dai illa ana ko illa anta ko illa huwa. Mafhum? Tayyib. Wallahu akbar, Allah mai girma ne. Girma dukka ya tabbata ga Allah. Wannan na yi magana akan adadin su. Da wannan siga babu ko ɗaya a Qur'ani, sai dai inda Allah da akbar suka haɗu a wuri ɗaya kuma akwai a Qur'ani. Guda nawa su kuma nace? Na'am, 40 da nawa? Subhanallahi. Haba ustazu, amma yau ka fara zuwa karatun nan dai ka zo kusa kusa ko? Haba ustazu. A wannan siga dai wallahu akbar bata zo ba, sai dai Allah ya zo akbar ta zo, to a nan an samu. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata, idan kana zikiri ko da wanne ka fara babu laifi. Kaga jerawan shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In kaga dama sai ka fara da wallahu akbar, la ilaha illallah walhamdulillah wa subhanallah. In kaga dama ka ce subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah. In kaga dama ka ce walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah. Bi ma'ana ba dole ne sai ka jera su a haka ba, kowanne bakin ka ya fara faɗa babu laifi. Amma in ka haddace yadda suke jeren ya fi saukin yi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mafhum? In ka haddace wannan, wani lokaci da a zauna a yi ta musu na banza da bai da amfani, sai ka yi ta yin wannan. Wani lokaci sai mu zauna ana musu, ko kuma irin yaranmu suna musu a kan ƙwallon kafa, sai awa 3 a haɗa zufa har a yi fushi a daina magana da juna. Duka wannan rikicin ana magana wai shine Ronaldo da Messi ya fi iya ƙwallo. Wai akan wannan musun har an yi fushi, wani ma in yi har ya gaji, in ya koma gida ya tabbaci saboda me? Wai sun gaji. Allah Allah, waɗannan aka yi lalace. In ma za ka ɗan sa baki, ai minti 3 minti 5 mana an gama, sauran lokacin kai abu mai amfani mana. Amma sai mu zauna mu yi ta musu akan abin da kwata-kwata bayi da amfani. Ko da mun yi ittifaƙin ba zai amfane mu da komai ba. A ce ma mun yi ittifaƙi wane ya fi wane, to me ribar a ciki? Me aka amfana da shi a ciki? Wane lada aka samu? Wane darasi aka koya a rayuwa a ciki? So da Allah, wani lokaci leja tayin bai hana matasa su ɗan shagalta da irin wannan, ko yara ƙanana. Yara ƙanana shekara 7, 8, 9, 10 suna ƙwallo babu laifi, matuƙar bai hana su yin karatun addini da na zamani ba. Suna ɗan fita tsere-tsere su duka, sai ai duk mun yi wannan wasa. Ba wanda zai tashi a mafiya yawan lokaci bai ɗan yi ɗan ƙiriniya na wasa ba. ‘Yan kaɗan ne, amma kashi 90 da ‘yan kai sun iya sun yi wannan. Ba zai yi yaro ƙarami kamar da shi kamar dattijo ba, ka ce zauna ya nutsu, ka bashi lokaci sai hau kujera sai ya gangaro a kanta, ya ƙara hawa ya gangaro, sai ya wuni yana ya kai guda uku ma wuyanka zai ta ciwo, amma shi bai dame shi ba saboda a gabar abun yake. To ba ina nufin kada a hana yara wasa ba, amma kar a riƙa ba wa abu muhimmancin da bai kai ba. Musamman kana shekarunka sun ja ka kai shekara 30, 40, 25, ko za ku ɗan tsokani juna ɗan yi minti 1, 2, 3 a ɗan ya wuce mana. Sauran lokacin mu yi ta istighfari, mu yi ta waɗannan kalmomi guda huɗu da Allah yake son su. Allah fa da annabi ya ce ahabbul kalamu ila Allah arba'a, mafi soyuwan magana a wurin Allah kenan. Amma dai wancan musun ka san ai ba mai soyuwa ne a wurin Allah ba. Don Allah mu daina ba wa hayaniya da bankaura muhimmancin da ba su kai ba. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Sai kuma laƙani na 262 daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: علمني كلاما أقوله. قال: قل: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. قال: فهؤلاء لربي، فما لي؟ قال: قل: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني. جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فقال: علمني كلاما أقوله.
فقال: علمني كلاما أقوله.
قال: قل: لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
قال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
سبحان الله رب العالمين.
سبحان الله رب العالمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم.
قال: فهؤلاء لربي.
قال: هؤلاء لربي.
فما لي؟
لي.
قال: قل: اللهم اغفر لي.
قال: اللهم اغفر لي.
وارحمني واهدني.
واهدني.
وارزقني.
وارزقني. جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Balaraben ƙauye ya zo wajen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi. Wannan hadithi asali riwaya ne na Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2996. Mafhum? Tayyib. Ja'a arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Balaraben ƙauye ya zo wajen manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare sai ya ce, faƙala, ya ce, allimni kalaman aquluhu. Manzon Allah, ka karantar da ni magana wacce zan riƙa faɗanta, magana da zan riƙa faɗanta. Ƙala, sai ya ce, kulka ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ne, bai da abokin tarayya. Manzon Allah ba shi wasu jumloli guda huɗu. Na farkon shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ko ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah zikiri ne, ko ka ce la ilaha illallah zikiri ne. Saboda shi sunan Allah idza jitama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wannan kalmar shahada, in ka ce la ilaha illallah, to automatically Muhammadun Rasulullah na shigowa ciki. In ka ce la ilaha illallah ka tsaya, to wahdahu la sharika la ya shigo. Don me? Don nafiyi ne da isbati. In ka ce la ilaha kayi nafiyi, illallah sai Allah kayi isbati, wahdahu la sharika la kuma kayi taukidin illallah din. Mafhum? Jumla ta biyu sai ce ka ce Allahu akbar kabira, Allah mai girma ne, girma na haƙiƙa. Na uku, walhamdulillahi kafira, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai yawa. Subhanallahi rabbil alamin. Sannan kuma tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai gaba ɗaya. Zan iya cewa gaɓoɓi biyar ne, ba huɗu ba. Na biyar, wala haula wala quwwata illa billahi al-azizil Hakim. Babu dabara, babu ƙarfi, sai dai zuwa ga Allah al-aziz, wanda yake mabuwayi. Buwayar Allah ta sa yakan ɗaukaka wani ya ƙasƙantar da wani. Bahaushe a karin magana ya ce dare ɗaya Allah yakan yi bature. Wai ya nuna maka Allah yana iya yin komai.
Kuma a dare ɗaya Allah yakan yi biloniya idan ya ga dama. So izza ta Allah shine ɗaukakawa da ƙasƙantarwa. Alhakim kuma mai hikima ne. Ma'anan hikima shine sanya komai a gurbinsa. Babu wanda ya kai Allah iya sanya komai a gurbinsa. Mafhum? Tayyib. Manzon Allah sai ba wannan balaraben ƙauye ɗin waɗannan kalmomi guda biyar: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wallahu akbar kabira, na uku walhamdulillahi kathira, na huɗu subhanallahi rabbil alamina, na biyar wala haula wala quwwata illa billahi al-azizil Hakim. Sai ce ka je kai ta yin su, suna da muhimmanci, zaka ja skeli, zaka ja kaya gobe kiyama dalilin wannan. Mafhum? Tayyib. Faqala, balarabin ƙauye sai ya tsam, da yake ya san larabci, ya fahimci ma'anan, sai ce fa ha'ula ili rabbi, manzon Allah na riƙe su duka na yadda, amma dukka biyar ɗin nan ai akan Allah ne, duk na Allah ne. In ka ce la ilaha illallah ai Allah ake yabawa. In ka ce kuma wallahu akbar kabira duka Allah ake yabawa, walhamdulillahi kathira na Allah ne, subhanallahi rabbil alamin na Allah ne, wala haula wala quwwata duka na menene? Na Allah ne. Yace to duk yabon Allah yake, fa mali, to ni me yana a ciki? A dan sa wata addu'a mana ni ma in aka yi na riƙa ji na a ciki. Ba bi ma'ana a dan sako shi shi ma ya ji shi. Shi yasa babu wanda ya kai mutumin ƙauye iya tambaya. Sahabbai suka ce muna sha'awar muna majalisin fiyayyen halitta ba ƙauye ya shigo, saboda shi ba ƙauye, inda ba ƙauye mu ƙauyawa muka cuce ku shine in muka shigo birni kuna kallon mu mu ƙauyawa, muna kallon ku ƙauyawa. Haka ake. Ɗansa da ɗan kaza ɗinsa da yana ɗan tafiya haka yana ta kallon ku, ku kuna kallon su ga wani ba shi kuna kallon ku kuna nan ƙauyawa a birni, ba ku san yadda ake more duniya a ƙauye ba. Ana can ana shan fura da nono, ana kiwo, ana kuna nan kuna ta hayaniya da bankaura a gari. To shi daɗin ba ƙauye shi kuma ku kuna kallon sa kuna dariya, shi ma yana muku dariya, kuma ku kuna da yawa, kuma shi kaɗai ne, amma Allah dariya duk yake muku. So ƙauyawa, mu ƙauyawa mutanen ƙauye da yawa ba su sani ba da cewa Fantami suna ne na gari, da gari ne yanzu ya koma anguwa. Lokacin da muka taso a cikin garin Gombe ma muna ƙanana, ɗan Fantami ya je ta anguwa bai so ya ce shi ɗan Fantami ne saboda ana kunya. Mun tashi a cikin ƙauye ne, ba a karatun zamani, ba wani abu sai ɗan noma da kiwo. Iri na irin Ɗahiru Inuwa Ibrahim wanda yake imam na Gombe State University, professor. Mu muka fara fitowa muna karatu, muna ana kiran mu wana Fantami, wana Fantami. Yau kyamar ɗan Fantami ana yi? Ai kalmar ta zama international. Yanzu akwai yaran da ma ba 'yan Fantamin ba ne saboda ƙaunar da suke mun. Wani daga Kano ko Jos sai ka ji ya ce shine Young Fantami. Akwai Khalid, sati ɗaya da ya wuce gama da first class a computer science a Kano. Ɗan Jos ne, amma duk ko handle ɗinsa gani a Facebook da Twitter shi Young Fantami ne. Amma lokacin da muka tashi a garin ma kyamatan mu ake, ana ga mu 'yan ƙauye ne. Amma da muka tashi muka yi karatun addini, muka yi na zamani, to sai zama wannan kyamar ya gaushe. Ko Gombe ka je a kodan da ba a Fantami aka haife su ba, amma suna rataye Fantami a sunansu. Shi yasa duk inda ka fito a ƙauye, to kar ka yadda ka ɓata sunan ƙauyenka. A can wurinmu akwai wani ana ce masa, ya ina ga ya shuɗe shekarar, sunansa Hammadu Ɗangal. Ai wannan Ɗangal ɗin gari ne, amma yanzu ba wanda ke kiran Ɗangal a suna, don wanda ya shahara da sunan ya yi fasadi a bayan ƙasa. To ba ka ma yadda ka ce kai ɗan garin ne har yanzu. Amma da yake da aikin alheri aka san mu Isa Ali Pantami, to sai ya zama ba ma mai kyama. Yanzu da yawa da suke rubuta Fantami, wasu ma ba su da alaka da Fantami a Gomben ma, wasu zuwa suka yi ba su ma kai shiga, sai mutum ya ce shi ma Fantami ne. Don me? In ya je wani za ce kai dan uwan Isa Ali Pantami ne, yana sha'awan a riƙa jingina shi. Amma da ba haka ba ne. To mun gode wa Allah akan haka. Hikimar wannan shine idan muka huto daga ƙauye, kar mu yadda mu bata sunan ƙauyen, mu dage mu yi fice da tun ana kyamatan ƙauyen za a koma ana son ƙauyen. Yanzu son ya sa a ƙauyen sarkin Fantami da kansa ya duba bayan shi sarki Ɗansa ne Wazirin Fantami, ya ce wa ɗan, "Ajiye Wazirin Fantami." Ba na garin ya kira ya ce an bani ni ne Wazirin Fantami. Ya ce mai saboda irin alkhairan da aka kai wurin, irin yadda aka ɗaukaka sunan Fantami ya zama duk duniya ko ina ka shiga yanzu alhamdulillahi an san kalmar Fantami. Ko ina ka shiga intanet za ka ga abubuwa da dama akan me Fantami. Sai ka yi research zai gane shi ba Isa Ali Fantamin ne kadai ba, ita Fantamin ba mahaifarsa ce. Ba mu alfahari da wannan, muna gode wa Allah subhanahu wataala akan me? Akan wannan ni'ima. Wata 13 da ya wuce, ran da aka kaddamar da littafi na A Scholar's Journey Navigating Academia, ɗaya daga cikin dattawan mu, Sanata Muhammad Danjuma Goje, ya yi attending. Ya ce iya cikin abin da yake godiya wa Allah, shi ma ɗan Fantami ne a Gombe. Ya ce na fito da sunan Fantami ya zama suna ne yanzu duk duniya ana jinsa. Ya ce to wannan ya ishe su abin alfahari. Wannan abin da yasa nake bada misali shine in muka fito daga ƙauye, kar mu guji ƙauyen mu ce mun koma birni mun zama 'yan birni. In ka fito daga ƙauyen Kura ka koma Kano, kar ka riƙa cewa kai ɗan Kano ne. Kira ƙauyen Kuran, ran da ka ɗaukaka sai sunan ya fito. Yanzu ɗauki sunan AA Rano Oil, da yake ya jingina Rano, bai jingina ainihin Kano ba, yanzu ina za ka ji a Najeriya ba ka san AA Rano ba? Sai ka ji suka ce ashe dama Ranan sunan gari ne a Kano. Yanzu misali Sanata Kawu Sumaila misali, da yawa ba san Sumaila gari ba ne. Inda ya ajiye Sumailan da ba wanda zai sani, amma da ya jingina an yi me? An sani. Misali Sanata Rabi'u Kwankwaso ya jingina Kwankwaso, Kwankwaso gari ne. Inda bai jingina ba da watakila ba wanda zai san sunan wurin misali. To kisa kada mu riƙa kyamatan mahaifarmu ta ƙauye, mu riƙa tinƙaho da ita kuma mu zama na ƙwarai ta inda na bayan mu za su riƙa alfahari da wannan sunan, har ma wanda ba daga wurin ba yake yana jingina kansa zuwa ga wannan abun, don abun yanzu ya zama na alheri, ba abun a kyamace shi ba. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Amin ya hayya. Haka sai wannan bakawai ya ce fa ha'ula'i li rabbi, waɗannan duk kalmomin yabo ne ga mahaliccina. Famali, menene na wani kuma? Sai ya ce kulka ce Allahumma gafirli warhamni wahadini warzuquni. Ka ce Allah ka gafarta mun, Allah ka mun rahama, Allah ka shiryar da ni, Allah ka azurtar da ni. Sai ya faɗi waɗannan kalmomi ɗin. Kaga shi an bashi nasa me? Shi ma nasa. Na Allah jumloli guda biyar, nasa guda huɗu. A nan ba shirka aka yi ba, don na Allah an yi yabo ne an kambama shi. A nan nasa kuma an yi me? Na'am, shi kuma ya nemi taimakon Allah duniya da me? Da lahira. Mafhum? Tayyib, insha Allah ta'ala. So don haka a nan shi yasa kaga ƙauyawa suna taimakawa a samu ƙari na ilimi. Wannan daga darasi da ke koya mana, dan an gaya maka haƙƙin Allah bai hana kuma kai ka tambaye menene haƙƙinka. Dan an faɗi tayyib bai hanawa, wannan ba shirka bane. To mun ji na Allah. Dan me dalili? A addini akwai haƙƙin Allah akan bayi, akwai ma haƙƙin bayi akan me? Akan Allah. Wannan iya da matukar muhimmanci mu kiyaye. Haƙƙin Allah bai hana ya zama kai ma kana da haƙƙi, kuma babu laifi da ga maka haƙƙin Allah ka ce to ni kuma menene fa'ida ta a cikin kaza. Babu wani abun da addini ya karantar da bai da fa'ida. Duk abun da ake a duniya in dai karantarwar addini ne, ka sani ko baka sani ba, wallahi al'azim iya da fa'ida. Ko ka sani ko baka sani ba, to yana da fa'ida. Mafhum? Tayyib. Don haka ala ayi halin ƙauyawa suna sa a samu me? A samu ilimi. Kuma abin da na ƙara faɗa shine kar mu riƙa ƙauracewa inda aka haife mu, mu yi ƙoƙarin yin nagarta mu fito don wurin ya zama shi ma ɗauka. Yanzu misali Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Albanin nan ina ne? Gari ne, Albaniya ne, mahaifarsa ce a cikin Europe ne ma. Amma waye ya sani? Ai yanzu a wurin ɗaliban ilimi sun fi sanin Albani fiye da me? Fiye da Albaniya ƙasar da aka haife shi. Ƙasar ga baki ɗaya ma ya santa a yanzu a irin wuraren mu nan. Amma shi daga ka kira sunan an yi me? In ka ɗauki Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti, Shankiti ɗin nan garinsa ne, nasaba ne.
Shankit a cikin ƙasar Murtaniya. Amma kaga dalilin sunansa da waɗanda suka biyo bayansa, sunan ya yi me? Ya ɗaukaka. Malamai da yawa da aka yi daga Rijiyar Lemo a Kano, ai anguwa ce ko? Amma dalilin Rijiyar Lemon sai ya zama sunan ya yi me? Ya ɗaukaka. Duka wannan ƙarin misalai ne. Kuma akwai misalai da dama irin waɗannan, kawai na baku misalai ne. In za mu irga su sun fi guda 100 a Najeriya. So ala ayyi halin, mu riƙa koyan darasi na zama wakilai na ƙwarai na wurin da aka haife mu, ba mu guji wurin mu canja suna mu nuna mu ba 'yan ƙauye ba ne. Kowa asalinsa daga ƙauye ne. Shi yasa duk yadda muka zo Abuja muka zauna, duk yadda muka je Turai muka rayu, muka shiga ƙasar Laraba muka rayu, ba mu taɓa cewa mu ba 'yan ƙauye ba ne, bare ka yi musu da mu. Mu mun amince 'yan ƙauye ne. Kada za ka ce a aka raba kalla kai ba ɗan ƙauye ba ne. Ni dan ka ce ɗan ƙauye ne ba matsala ba ce. Wallahi bai dame ni ba, ga gaya mun ɗan ƙauye. Abu ɗaya ne dai ban yarda ba, shine ba kai saka ce jahili ba. Amma kuma ni ban taɓa cewa ni malami ba ne. Eh, ni ban taɓa cewa ni malam ba ne, amma kuma duk kin gaskiya ba za ka ce mun jahili ba. In ka faɗa kai ba ka san ƙarya kake yi. Ka yi abin da yara ke cewa zuƙi ta malle. Alhamdulillah, a karatun addini da karatun zamani mu almajirai ne, amma ba jahilai ba ne. Kwata-kwata jahilci ya yi yamma maso ƙasa, mu mun ya gabar maso sama da izinin Allah. Wallahi ba mu haɗa hanya da shi. Amma dai ba malamai ba ne har yanzu, almajirai ne. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Amin wa iyyakum. Sai kuma zikiri na 263. Na'am.
كان الرجل إذا أسلم علمه النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، ثم أمره أن يدعو بهؤلاء الكلمات: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. كان الرجل إذا أسلم
الرجل إذا أسلم
علمه النبي صلى الله عليه وسلم
علمه النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة.
الصلاة. ثم أمره أن يدعو
ثم أمره أن يدعو
بهؤلاء الكلمات.
بهؤلاء الكلمات.
اللهم اغفر لي وارحمني.
اللهم اغفر لي وارحمني.
واهدني وعافني.
واهدني وعافني.
وارزقني.
وارزقني. كان الرجل إذا أسلم, mutum ya kasance idan ya musulunta, allamahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta yana gaggawan koya mar sallah, saboda ita sallah ita ginshikin addini ne. Wannan hadithi iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2697, wanda ya rawaito sahabi sunansa Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu, cewa idan ya mutum ya musulunta, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yana gaggawan koya mar sallah. Thumma amarahu, sai umurce shi, ayyadu uwa da ya addu'a, bi ha'ula'il kalimat, da irin waɗannan kalmomi ɗin: Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mun, warhamni, Allah ka mun rahama, wahadini, Allah ka shirye ni, wa'afini, Allah ka min afuwa, warzuquni, Allah ta'ala ka azurta ni. Waɗannan kalmomi ne guda biyar da yake koya musu. A wasu wurare idan ma baka iya Fatiha ba, sai ce ka karanta wannan addu'a a matsayin karatun Fatiha gabanin ka koya. In kai ruku'i ka yi ta, in kai sujada ka yi ta, in ka ɗago ka yi ta, har zuwa lokacin da zaka koya. Saboda me? Saboda kada a tsaya jinkirin koyan Fatiha a yi sallah kuma salloli su taru a kanka ninkin ba ninki. Don wani zai musunta shekararsa 70 ne, kuma har ga Allah wani sai wata guda bai iya Fatiha ba. Yanzu amma mu da Allah ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ma ‘ya'ya, ba wanda ke tuna yaushe ya koyi Fatiha. Kowa haka kawai ne. Saboda me? Saboda ka koya a bakin babarka ne tun ma baka je makaranta ba. Ba wanda ke tuna yaushe ya koyi Fatiha ko Kulhuwa ko Falaki ko Nasi. Wannan a gida ake lakkana mana. Babarka ta koya maka bismillah, ci da hannun dama, yi kaza da kaza, kar ka ci da hannun hagu. Duk wannan a gida ake koya mana. Shi yasa mafiya yawan mu a nan Iyayenmu mata su ne malamanmu na farko, saboda ita ta fara koya maka waɗannan al'amura ɗin gaba ɗaya. To tashi mu yi sallah. Tun ma tana sallan tana kallon gabar, kai kuma ka je gabanta kana kallon yamma. In ta yi sujada ta kalla gabar, kai sai ka yi ta yamma, kuma sai ka riƙa dagowa ga ta dago ko ta dago ba. In ta ɗan yi ɗaya biyu ka ji ka gaji, mai muka raka a huɗu, kai sai ka zauna ka ci gaba da wasanka. Ba haka ake yi ba? Wani lokacin kuka fara sallah, gabanin ta kammala ka yi bacci. Kuma ka san su da ƙoƙari. Wata ban kace mata sallar azhar raka'a nawa ne, sai ta ce 12 ne. Saboda me? Sai ta yi nafila raka'a biyu, ta ƙara biyu, huɗu, sai ta yi azahar huɗu, sai ta ƙara nafila raka'a biyu, sai ta ƙara biyu. Ka san su sun ɗauki irin shafa'i da wuturi, sallan walaha kaman tilas ne, ba sa bari. Kuma wallahi mafiya yau ba san hadisan da muka sani ba yanzu akai. Amma dattijuwa ba ka raba ta da sallan walaha, shafa'i da wuturi za ta tashi ta yi. Amma ga hadisan kai ka san su, wata rana kawai za ka ce kai ni wallahi na gaji, sai ka matse. Allah ya sa kar a matse ka a can. Ai addu'an alheri na maka ko? Allah ya sa kada a matse ka a can garin matse matse. Dan duk abin da za ka matse, to kuma ka kiyaye matse wancan. Dan wata ran wallahi sai a ji a matse ka a can. So mu kiyaye. Mafiya yawa iyayenmu mata su suka koya mana wannan. An kai mu karatun tsangaya tun muna ƙanana matuƙa da gaske. Mu a kalcan mu wurinmu mafiya yawa yawanci mun tashi karatun addini ake kafin a fara na boko. Sai ka je ka ɗan koya, in ka ɗan koyi karatu sai a kai ka. Wasu ma sai sun haɗa haddan Ƙur'ani, wani kuma sai ya yi sauka ko bai haddace ba, ya haddace izu 7 sai ya sauka sauran tukuna sai a kai shi karatun boko. To usually za ka fara daga mamanka ne, babanka ya ɗan koya maka, sai kuma a kai ka tsangaya. To a nan tsangaya sai a fara koya maka asalin haɗa baki, don karatun gida a baki aka laƙada maka. Tsangaya in ka je sai ka fara koyan alu an baki wauzal wa me alu an baki wauzal ko ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lanjaye shin mai ruwa ya damal hannu nu'ara alu lamara ya mi'ara basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara ha ƙarami min jaye nu'ara alu lamara ha ƙarami ya mi'ara alu lanjaye hasabe min jaye dallallan haƙuri raba guje. Haka ake. Har ga Allah duk waɗannan mun koye su mun iya, ba mu iya ABCD ba, ABCD zuwa Z ba mu iya ba, amma wannan mun haddace. Za mu maka na Fatiha, mu maka na kul a'udhu bi rabbin nas, kul a'udhu bi rabbil falaki, kul huwallahu, tabbat yada, duk wannan za mu maka, amma ba mu iya ABCD ba. Sai bayan ka goge ka fahimci Qur'ani ko ka iya baki sosai, ka yi hadda, wani ya hada wani kuma ya yi sauka, ya haddace izu 7, sauran ya yi ta zuku, sai a ce to yanzu a kai shi boko. Kuma wallahi a lokacin ba mu ɗauka son mu ake ba, amma yanzu mun gane son mu ake yi. In kana ƙarami ba ka gane cewa son ka ne yasa iyaye suka sa ka wahala, ka tafi boko da safe ka wuni, ka dawo kuma a ce tafi makarantar Qur'ani, tafi makarantar zaure wajen wani ka koyo risala ko askari ko Izziya. A lokacin gani kake an tsane ka baka hutawa. Amma daga baya zai gane ashe ita ce asalin ƙaunar. Abinda iyayenmu suka yi kenan, wai ka ƙina ka duniya ta so shi. Mu kuma yanzu muka ɗauki ɗabi'ar wai ka so ɗanka duniya ta ƙi shi. Shi yasa ake ta haifan ƴaƴan Indomie da ƴan pizza. Ba haka suka zama ba? Ƴan shawarma. Ƴan shawarma generation, Indomie generation ko? Babu nagarta, babu jarinta, babu juriya, babu haƙuri, babu kunya, babu tausayi, sai intanet, sai browsing, sai musu da bai da amfani. Fala saddaka wala salla. Allah ya shirye mu. Don haka sai annabi ya koya masa wannan addu'a. In mutum ya musulunta sai a koya masa Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Sai ya riƙe wannan a matsayin addu'a gabanin ya koyi irin Fatiha, qul huwa, falaki, nasu da zai riƙa yin sallah. In ka bi wannan addu'a din zaka ga ta hada lahira da duniya. Kaga Allahumma ghafirli lahira ne, warhamni lahira ne, wahdini lahira ne, wa'afini duniya ne na farko, warzuquni duniya ne na farko. Shine asalin wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum may faminhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Zai zama Bakara aya ta nawa? 200 da kuma 201. Kaga to wannan shi yasa shi musulmi na kware yana so ne yayi nasara a duniya da lahira, lahira da duniya. Kuma ina fara kiran lahira gabanin duniya don lahira ce abin gabatarwa akan duniya. Shi yasa haga ayar ma biyar ne.
Uku lahira, Allahumma gafirli warhamni wahdini lahira. Duniya wa afini warzuquni. Kamun afuwa kuma Allah ta'ala ka ba mu shede, ka ba mu lafiya, ka ba mu ‘ya'ya, ka ba mu shiriya. Allah ta'ala ka ba mu kwanciyar hankali, don zaman lafiya ma arziki ne, tsira daga halaka arziki ne. Yasa an kaga mota ta zo a guje kasha da ƙyar ba ta buge, sai a ce wane ya auna arziki. Ka auna arziki. Mafhum? Wane ya auna arziki. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Na so da mu gama babin don mu yi samu kammala karatu sati mai zuwa insha Allah, ko karatu na gaba. Ina ga mai iya yiwa har yanzu zai iya yiwa ko? Sai mu tsaya a nan zuwa sati mai zuwa ko ran da Allah ya ba mu iko, sai mu ga ko karatun zai iya kammaluwa a darasi na 44 insha Allahu ta'ala. Ga kuma azumi na zuwa kusa. To muna fatan in Allah ya sa ya yiwu za mu yi karatu sati mai zuwa, shine fatana. Ina da tafiye-tafiye da yawa a gabana, watakila ma gobe ko jibi da dace na yi tafiya, amma a cikin ƙasa ne. Mai iya yiwuwa bayan nan ma in na da kwana ɗaya ko biyu, mai iya yiwuwa akwai wata tafiyar, amma dukkaninsu wannan cikin ƙasa ne. Wanda na yi mai tsawon nan ba mu samu karatu ba, ƙasashe uku na je ko ma guda huɗu zan ce. A biyu na daɗe, amma biyu kuma na musu yawanci shigan shantun ƙadangare ne. Ɗaya ƙasar da na je awa bai wuce 7 ko 8 na yi ba na kammala na wuce. Ɗaya ƙasar maybe awa 12, sauran kuma na yi kwana aƙalla kusan shida shida ko abin da ya kama da haka. Ina dawowa kuma na sake wucewa Kaduna, na tafi Zaria, na tafi Bauchi, tukunna in sake dawowa ranar Juma'a tsakiyar dare. Ban iso Abuja ba ina ga sai wajen 11 na dare ko 12 na dare tukunna na iso. So ina da wasu tafiye-tafiyen, amma dai ina fatan ba zai affecting karatu sati mai zuwa ba insha Allah. Maybe za mu yi saukan littafi ranar. Ka san mu 'yan karatun zaure ne, 'yan karatun zaure muna girmama ran da za a sauke littafi. Muna jin daɗi ran a ce za a yi saukan littafi, ran da ka kammala irin ka Akhdari, Ahlari kenan ko Ashmawi ko Iziya ko Risala ko irin Badamasi ko Ɗan Ɗarani ko Muqamatul Harir ko kuma Shu'ara'ul Jahiliya. Akwai takaddu na zaure da yawa da ake yin su. So ran da ka sauke littafi za ka riƙa jin daɗi, excitement, kamar ranar sallah kake ji insha Allah. Shi yasa da bambanci tsakanin littafi, karatun littafi da na syllabus. Ni syllabus ran da ka fara sai da fi babi na 17, daga nan sai a je na 77, sai a dawo na 7, sai a je na 11. Amma karatu hakika in ka je karatun zaure ko karatun majalisi shine minal ghilafi ilal ghilaf, from cover to cover za a maka. Ana yi kuma ana yi son samu ana haddacewa. In an yi sai a yi me? Sai a haddace. Shine asalin karatu. Dukkan ilimi ya zama yana cikin kirjinka. Ilimin da ke littafi ba ƙirji ba, to wannan sunansa shibuhu ilimi ne, wani abu mai kama da ilimi. Amma ilimi na hakika sai an haddace. Idan aka baka sai ka zuke, sai ka kwashe shi, ka shanye shi. Ran da aka tambaye ka sai ka yi return to sender, sai ka da shi yadda aka baka. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya hayyu ya.